Littafin ƙanin mahaifina kashi na biyu, wadda ya samu rubutowa daga Rahama A. Muhammad. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi, inda nake cewa godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, maƙagin sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu, da ya bani ikon karanta wannan littafi mai suna ƙanin mahaifina. Allah ka ƙara aminci da tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai. Haka zalika kuma tunatarwa, wannan ɗan labari gaba ɗaya kacokam ɗinsa darasi ne ga 'yan uwa mata har ma da mazan baki ɗaya kan abin da ya shafi auratayya. Zan iya cewa a riƙa nema wa 'ya'ya uba na gari, kuma ku riƙa nema wa 'ya'yanku uwa ta gari domin samun zuri'a mai albarka. Kar a riƙa duba ƙyale-ƙyalen banza. Allah ya sa mu dace. Haka zalika kuma wannan sadaukarwan wannan ɗan labari sadaukarwa ne ga mutan Nijar baki ɗaya. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Allah ya kyauta. Amin summa amin. To amin. A littafi da ya gabata dai, wato littafi na ɗaya, mun kwana ne inda Mu'assir sun yi masa komai a rayuwa, domin kuwa sun ɗauki Abba na Dabo da Hajiya Aisha kamar iyayensu, don haka da suka taho ba ƙaramin kewa suka yi ba. A littafi na ɗaya inda muka kwana kenan, don haka nake cewa a littafi na biyun za mu tsaya a nan, za mu ɗora daga nan ɗin domin jin cikakken bayanin yadda za ta kaya, sai mu je zuwa a cikin littafi na biyun ɗin, babi na ɗaya tare suke. Yanzu za mu fara, wanda kuma insha Allahu labarin duka har ƙarshe tare zai zo muku kamar yadda dai na faɗi muku alƙawari. Ni mai nishaɗantar da ku, insha Allahu ba labarin da zai fita daga gare ni ba baki ɗayansa ba, sai dai kawai in baka samu duka ba ko in baki samu duka ba, to wannan daga yanayin inda kika samu ne, amma gaba ɗaya za su fita muku. Sauran labaran da suke baya ma suna nan tafe gare ku. Kawai dai a yi haƙuri a ƙara mini uzuri, yanayi ne da kuma lokaci da kuma aiki na da nake yi. Kasancewar aikin da nake yana buƙatar nutsuwa da kuma isasshen lokaci, shi yasa yanzu ba ku samun labarai na. To shi kenan, mu je zuwa kawai domin jin ci gaban labarin ƙanin mahaifina, littafi na biyu, babi na ɗaya, Rahama A. Muhammad. Wannan kenan. Alhaji Muhammad ya kalli matarsa Hajiya Jamila ya ce, ya na ga kowa ya zo amma ban ga Mujahida da Muhibbat ba. Hajiya Jamila ta ce, au, na manta Alhaji, ban faɗa maka ba, Aminu afuwa, ɗazu Hajiya Maryam ta aiko su je, amma yanzu na san suna hanyar dawowa, ba za su daɗe ba, suna so su ga su Mu'assir ma. Muyassir ne sarkin surutu ya ce, su waye? Ba ku san su ba. Mu'assir ya ce, Abba, kuma a nan gidan suke? Alhaji Muhammad ya ce, a nan gidan suke mana, sunansu Mujahida da Muhibbat. Mu'assir ya ce, Abba, amma sunansu ya yi daɗi sosai. Hajiya Jamila ta ce, amma dai ai bai kai naku daɗi ba. Mu'assir ya ce, wallahi momi sunan da daɗi ba. Suka yi dariya baki ɗayansu. Ana cikin haka Mujahida suka shigo da sallama cikin falon nan, da murnan su aka amsa musu sallama, da saurinsu suka iso wajen cika sai momi, ashe har sun iso ma. Momi da sauri ta ce, ga sunan ma sun zo tun ɗazu. Mujahida da Muhibbar suka durƙusa gaban su suka ce, sannun ku da zuwa, yaya an zo lafiya? Mamaki ya kama su, kamar su waɗannan 'yan matan kyawawa da su, wai za su gaishe su sai sun durƙusa musu har ƙasa sun gaida su. Lallai ba su da girman kai, 'yan gidan waye, sun samu tarbiyya sosai a gidansu gaba ɗayansu. Mesir da Mu'assir sai suka faɗa cikin wani tunani. Alhaji Muhammad ya ga ba su amsa ba ya ce musu, a'a, ta ya za a yi ana gaishe ku ku ki amsawa? A tare suka sake wata ajiyar zuciya. Alhaji Muhammad ya kalli Hajiya Jamila, ita ma ta kalle shi. Aka yi kallon kallo, ni ma ina kallon ikon Allah da yanzu tam. Mu'assir ne ya yi magana ya ce, afuwan, hankalinmu ne ya tafi wani tunani na abu can daban. Suka sunkuyar da kansu ƙasa, sannan suka amsa suka sake gaida su gaba ɗayansu cikin fara'arsu. Mu'assir ya ce, ya karatu, da fatan dai ana ƙoƙari. Suka ɗaga masa kai. Muyassir ya ce, to Allah ya taimaka. Suka amsa da amin.
Bayan an gama gaisawa suka miƙe suka fita. Mu'assir ne da Muyassir suka bi su da kallo, sun manta ma a gaban iyayensu suke. Muyassir ya kalli Abba suka haɗa ido, ya ga su ɗin masu yake kallo, kunya ta kama shi ya ce, "Abba, kai mun gaji da yawa, bari mu je mu huta." Alhaji Muhammad ya yi dariya ce, "To ku je ku kwanta ku yi bacci, ɗakin ku na can." Mu'assir ya shafa kansa, kunya ta kama shi gaba ɗaya a gaban abbansu sun nuna kwaɗayinsu a fili. Mujahida suna shiga ɗaki, Muhibbat ta kalle ta tace, "'Yar uwa, kin san wani abu?" Ta ce, "Sai kin faɗa." Da muka ga da su ya Mu'assir, da na ga basu amsa ba, baki ji yadda gabana yanke ya faɗi ba. Ina ce su ma irin 'yan uwan Abba ne ba su son mu. Gaskiya ko ni nan na ji wani abu na daban, amma gaisuwar ba wai cikin raina na ce ba. To mun shiga uku, za mu shiga wani irin tasko na daban. Ko ni tunanin da nake kenan, Allah dai ya sa kar su nuna mana tsana da kyara. To mu daga Allah muke. Gari na wayewa su Mu'assir suka je gaida abbansu da momi. Suna cikin ɗaki suna hira su Mujahida suka shigo ɗakin domin gaida abban nasu. Bayan sun gama gaida su ne suka gaida momi cikin ladabi da biyayya, sannan suka gaida su Muyassir ɗin cikin jin daɗi suka amsa gaisuwar tasu. Alhaji Muhammad ya ce, "Mujahida, ga 'yan uwanku sun dawo gida, ina so ku ɗauke su 'yan uwanku kamar ni na haife ku baki ɗaya. Duk wanda ya ba daidai ba, ɗan uwansa ya sanar da shi gaskiya. Kuma Mu'assir, ga su Muhibbat nan, ku kula da su ko da bayan raina, kar ku ce za ku yarda su, ku kula da su. Waɗannan 'ya'ya amana suke a gare ni, amanar Allah ne a wajena. Rana ɗaya Allah ya haɗa ni da su, saboda haka nake so ku kula da su, ku riƙe su kamar ciki ɗaya kuka fito, kun ji ko?" Mu'assir ya ce, "Insha Allahu Abba, za mu riƙe su amana kamar yadda ka faɗa." Alhaji Muhammad ya girgiza kai, ya ji daɗin maganar da Mu'assir ya masa, ya ce, "To Allah ya muku albarka." Suka amsa da amin. Muyassir shi dai bai ce komai ba, tun da ɗan uwansa ya yi magana ai ba sai ya ce wani abu ba, duk abin da zai faɗa Mu'assir ɗin ya faɗa. Su Mu'assir suna dawowa suka samu aiki a garin Abuja. Muyassir ɗan jarida ne, Mu'assir kuma doctor ne, kowa ya dace da aikin shi. Da yake aikin ɗin haka ne, doctor shine Muyassir akwai surutu, yayin da Mu'assir kuma yake miskili, bai fiye son magana ba sosai. Wani lokaci ma idan suna tare a ɗaki zaune, Muyassir zai yi ta masa hira amma shi ba zai amsa ba. Zai magana sau 10 da ƙyar zai iya bashi cikakkiyar amsar biyu zuwa uku. Sai ya banza da shi, yana abubuwa da yawa har ma ya tashi ya bar masa wajen gabaki ɗaya. Muyassir yana ganin haka sai dai ya ta dariya ce, "Brother kenan, na dame ka ko? Wato ka fi son idan muka zauna waje ɗaya mu zauna mu yi jugum jugum kamar wasu kurame. Ni kuwa Allah ya yi ni ba zan iya ba, Allah ya tsaga min baki ba zan yi magana ba." Gashi kuma sun shaƙu da juna sosai, domin ko Mu'assir ya gudu ya je wani waje ya kwanta sai ya ji babu daɗi. Ɗan uwan nan nashi in baya kusa da shi ba zai iya jin daɗi ba, haka zai koma wajen nasa. Shaƙuwarsu ta kai shaƙuwa, kai zaka ce ma 'yan biyu ne, hatta kayan da suke sawa iri ɗaya ne. Gashi kamar su ɗaya, waje ɗaya kawai suka bambanta. Mu'assir dogo ne sosai, shi kuma Muyassir gajere ne, bai fiye tsawo sosai ba, shi kuma ba dogo ba kuma ba gajere ba. Hakika yadda su Mujahida suka yi tunanin za su samu su Mu'assir, sai suka ga ba haka suke ba. Sun yi tunani za su same su masu ɗagun kai da wulaƙanci da ƙasƙanci kamar yadda 'yan uwan Alhaji Muhammad suke musu, sai kuma suka same su masu sauƙin kai ba kamar yadda suka yi zato ba. Hakika sun yi zaton ba haka ba ne. Sun yi gadon arziki wajen Alhaji Muhammad, ba ruwansu da wulaƙanci ko wani abu, kowa nasu ne, babu wani ruwansu da wani kallon matsayinka ko waye. Sun yi mamaki sosai ganin yadda suka saki jiki da su kamar 'yan uwansu, duk da dai ranan ba aiki. Suna falo ana aka taru ana ta hira da su. Yau ma kamar dai yadda aka saba, Asabar ne, sun haɗu a falo ana hira. Muyassir sarkin tsokana ya kalli Mujahid ya ce, "Sister, kin san wani abu kuwa?" Ta ce, "A'a brother, sai ka faɗa." Sai lokacin da na fara ganin ku ba ƙaramin burge ni kuka yi ba. Me kuma muka yi na burgewa, brother? Ya ce, "Lokacin da kuka shigo falon nan, kuna shigowa kuka min wani kwarjini sosai. Ban yi zaton ma za ku gaishe mu ba, sai na ga kun durƙusa har ƙasa kun gaishe mu." Mujahida ta yi murmushi ta ce, "Brother kenan, menene dan mun durƙusa mun gaishe ku? Girman kai bai da amfani ko kaɗan a rayuwar ɗan adam. Duk wanda ka gan shi yana da girman kai, to lallai yana tattare da jahilci kuma da rashin tarbiyya wadda bai samu ba tun yana yaro." Muyassir ya jinjina da maganar da Mujahida ta faɗa, ya ce, "Hakika na gamsu da maganar ki, sister. Rashin tarbiyya ne yake sa mutum ya yi wasu abubuwa a rayuwa." Mu'assir ya ce, Wannan haka yake brother, shi yasa kullum muke addu'ar Allah ya bamu mata na gari waɗanda za su bamu ‘'ya'yanmu ingantacciyar tarbiyya. Mesir ya ce, amin brother, kuma duk sanda muka yi sallah ku muna hakan ɗin, kuma ku taya mu da addu'ar mata na gari a duniya. Idan Allah ya baka mace ta gari, to ka yi wa Allah godiya domin ya maka babbar kyauta duniya da lahira. Muhibbat ta ce, amin, insha Allah za mu taya ku da addu'a yaya. Suka amsa ta, mun gode sosai. Ka san me wani abu yaya? Mu'assir ya girgiza kai. Muhibbat ta ce, lokacin da kuka dawo garin nan ba za ma mu iya gane ku sosai ba saboda kamar da kuka yi da junanku. Suka yi dariya ga baki ɗayansu. Mu'assir ya ce, to a halin yanzu ya ake yi kuke gane mu? Muhibbat ta ce, Momi ne ta ganar da mu saboda ta ce mana Mu'assir dogo ne, kai kuma gajere ne. Ya ce, ni ne gajeren? Kar na ƙara jin kin faɗa mini haka, ne ba gajere ba ne. Suka yi dariya dukansu. Mu'assir ya ce, banda abinka ana sauya wa tuwo suna ne? Ya ce, ba a sauyawa, amma ni dai zan sauya. Suka sa dariya. Broda, me kake nufi kenan? Nan tsawo ne fa na fi ka koya ne? Ashe dai na fi ka. Ana cikin haka suka ji yaro na rangaɗa sallama, suka amsa. Mu Mujahida ta tashi domin ta ga wadda ke sallama. Kayya ne? Yaro ce, wani ne wai ya zo ce wai ana sallama da Muhibbat. Kafin Mujahida ta bashi amsa, Muhibbat ta yi tarab ta ce, ka je ka ce bata nan. Da sauri Mu'assir da Muyassir suka kalle ta da kyau da fuskarta. Mujahida ta ce wa yaron, ka ce musu bata nan. Yaro ya juya ya tafi. Mu'assir ya ce, Muhibbat, ba na fatan a ce kuna daga cikin matan da suke wulaƙanta samari. Mujahida ta yi saurin bashi amsa ta ce, yaya ba ma cikin irin 'yan matan da suke wulaƙanci. To me yasa idan aka yi sallama da ku sai ku ki fita, me dalili? Rannan ma ina ji wani yaro ya sallama kuka ce ba ku nan, me yasa kuke haka? Yaya, ba aure bane a gaban mu, ta ya za a yi mu ce za mu tsaya, karatu ne. Mu'assir ya yi dariya zai tsake ce, oho, kuna so ku yi karatu sai ku wulaƙanta samari, ba za ku yi aure yanzu ba? An ce muku karatu yana hana aure ne? Idan dai kuna so ku yi karatu za ku yi a ɗakin ku, kuna iya yi. Dan Allah ku daina hakan, ku yi wa kanku faɗa. Saura shekara nawa ne ku kammala digiri ɗin ku? Saura shekara 2. Kun ga kenan kun kusa gamawa. Yana da kyau a ce ku san ciwon kanku. Komai gatan da ake wa ya mace, to gidan aurenta shine gatanta, cikar mutuncinta kuma kenan, ba wai ta zauna wani ba aure ba. Mu'assir ya yi ta musu nasiha, suka ce mun gode ya Mu'assir. Tunda aka fara wannan magana bai ce uffan ba shi Mu'assir har ya gama magana, sannan ya ce, wai ma ka san me ke faruwa ne? Ya ce sai ka faɗa. Wallahi ina goyon bayan su fa da basu fitan nan ba. Ya sauri ya kalle shi ya ce, saboda me ka faɗi haka? Haka kawai. Ya kowane kare da doki zai zo yana sallama da su? Kar ku fita, duk wanda ya muku magana a waje kar ma ku tsaya kuna sauraron su, a zo ana yi muku wani abin da ba shi ba. Suna jin abin da Muyassir ya faɗa duka suka yi dariya. Mu'assir ya ce, kai do ka ji ko kai zaka kawo musu mijin? Ya ce, eh mana, gaba ɗayan su na musu miji. Muhibbat ta ce, yaya kai babban yaya. Ya yi murmushi ya ce, au, kin ɗauka abin wasa ne? Za ku yi mamaki nan gaba. Ba su ɗauki maganar shi da muhimmanci ba, don haka suka bar maganar a wajen. Assalamu alaikum, wai matan gidan nan ba sunan ne ake ta kurma sallama kuke shiru babu kowa? Hajiya Jamila ne take cikin ɗaki ta fito da sauri ta ce wa alaiki salam, sannu da zuwa ya Rabi. Ta mata wani irin kallo na sama da ƙasa, sannan ta watsar ta ce mata, kin shige ƙuryar ɗaki kamar wata munafuka, wato zama a gida tsakar gida ya gagara sai sallama nake ta yi kamar wani mai tamkar babu mutane a gidan. Hajiya Jamila ta yi murmushi ta ce, ina amsa miki daga ciki, baki ji bane kawai. Ina kuwa zan je kina ƙuryar ɗaki? Na zo gida ina ta sallama a tsakar gida ban same ki a zaune ba, koyaushe kina cikin ɗaki a kunshe kamar wata mai cuta. Wannan ɗabi'ar tsiya ce. Hajiya Jamila ta ce, yi haƙuri yaya, yanzu dai na bar tsakar gidan ina zaune ina shan iska aka bugo mini waya, shine na shige ɗaki. Ya Rabi ta yi tsaki ta ce, kar ma ki zauna a tsakar gidan mana, in kin ga dama ki tafi can har zuwa kushewarki, ina ruwana. Mu dai muna nan muna roƙon Allah ya kawo ranar da surkullen da kika yi wa Alhaji zai karye ya ƙara aure. Wai sunan ana yin aure domin a ƙaru, to ke sai raguwa ake da ke. Gashi nan tun da Alhaji ya aure ki abu baya gaba sai dai baya baya kawai, mai faran ƙafa kawai. Wannan maganar ta ƙona wa Hajiya Jamila rai sosai, domin duk baƙaƙen maganganun da take ji a bakin Rabi, amma na yau ya mata zafi, ya ƙona mata rai ba kaɗan ba. Take ta fara.
Kanta ya fara sara mata, ta hau faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta yi ta maimaitawa cikin zuciyarta. Cikin ikon Allah ta samu nutsuwa, duk abin da yake mata ta yi wa Allah godiya. Ta ƙare mata cin mutunci, tana tsaye tana kallon ta, bata ce uffan ba, ta gama abin da za ta yi ta tafi ta wuce. Ba ni na waje na wuce. Hajiya Jamila ta kauce mata ta shigo falo, ta je ta zauna tana ta huce kamar wacce ta ci gudu ta gaji. Hajiya Jamila ta shigo kicin ta haɗa mata kayan abinci ta kawo mata. Gashi yaya. Bata ce mata uffan ba sai da ta ga Hajiya Jamila za ta fice. Idan kin ga dama ki min magana da ɗan uwan nawa. Hajiya Jamila ta ce bai dawo ba, amma na san yanzu yana hanyar dawowa. Allah ya dawo da shi lafiya, ina nan ina jiran sa. Hajiya Jamila ta fice ta bata waje ta je ta ci gaba da aikin ta. Ba da jimawa ba Alhaji Muhammad ya shigo gida. Su Mu'assir yana shigowa suka wuce ɓangaren su Mu'assir suka gaida Hajiya Jamila. Ta amsa da jin daɗi ta ce musu tun ɗazu nake jiran ku, shiru ba ku dawo ba. Ashe kun wuce wajen Alhaji. Mu'assir ya ce eh, yau mun dawo da wuri ne, wajen Abba muka wuce domin na san muna nan, na san zaki ce lafiya kuma ba mu bugo miki waya ba. To mun buga wayar ki ta ki shiga. Hajiya Jamila ta ce yau ana ta fama da matsalar sabis ne shi yasa, bari mu je mu dan kwanta mu huta kafin an jima. Ta ce ga maman ku can ta zo. Mu'assir ya ce wace maman kenan? Ta ce ya Rabi mana, ku je ku gaishe ta. Muyassir ya ce momi cewa zaki matsala ta zo ba wai mama ba. Hajiya Jamila ta haɗa fuska ta ce Muyassir maman ku ce fa bana so, ita ce matsalar. Ya shafa kai ya ce wallahi momi Rabi matsala ce babba ba ƙarama ba. Tunda muka je gidanta gaishe ta daga zuwa kawai ta hau mu da masifa, wai Abba dan me zai ƙyale mu sakaka haka yana kallon mu ba mu yi aure ba. Ta yi ta yin bala'i kamar wata uwarsa. Wallahi momi ta bani haushi, ni ba zan iya da wannan ba. Banda abinka wannan shine gata, banda naka waye zai maka haka har ma ka ji wani abu, shi zai maka maganan gaskiya, ai naka sai naka momi. Amma dai yana da kyau ta yi masa magana a cikin nutsuwa, ba wai kawai muna zuwa ta haushi da bala'i ba. Mu'asir ya ce momi kenan. Wallahi tun daga ranar sai na ji na tsane ta, tsananta ya ninku a raina, ba ta da hali na gari. Hajiya Jamila ta ce to ya za ku, yayar mahaifinku ce, dole za ku yi haƙuri da ita. Mu'asir ya yi tsaki kawai. Hajiya Jamila ne ta sa suka je suka gaishe ta. Bayan sun gaishe ta ne suka miƙe za su fita. Mama Rabi ta dakatar da su ta ce ku tsaya, dama ina son ganin ku. Mu'asir ya ce mama ki yi haƙuri, za mu je mu ci abinci ne, idan muka gama za mu zo. Shikenan ku je ku ci abincin, ina jiran ku. Bayan Alhaji Muhammad ya ci abinci ya huta, Hajiya Jamila ta faɗa masa zuwan Mama Rabi, ya ce bari ya je su gaisa tukunna. Hakan ku aka yi. Yana shiga falo da fara'ar sai ce yau ya Rabi ke ce a gidan namu? Ya Rabi ta gyara zama sannan ta ce tun ɗazu na zo ba ku dawo ba, shine kawai ka ga na zauna zaman jiran ku. Alhaji Muhammad ya ce wallahi ina ofis, ayyuka ne suka min yawa shi yasa ban dawo da wuri ba. Ya gaishe ta. Bayan sun gama gaisuwar ne ya Rabi ta ce dama wata magana ce ta kawo ni. Sai shiru. Alhaji Muhammad ya ce ina jin kiyaye, wace magana ce? Tun kafin na faɗa maka maganar ma ka kira mini su Muyassir tukun. Alhaji Muhammad ya sauri ya kalle ta ya ce lafiya ko? Ta ce masa kar ma ka tada hankalinka, ba wata magana ba ce wacce za ta tada hankalin ka, alkhairi ne a lamarin. Alhaji Muhammad ya ce to Allah ya sa. Nan take Alhaji Muhammad ya amsa da Allah ya sa haka. Nan take ya ɗauki waya ya buga wa Mu'assir ya ce su zo, yana son ganin su yanzu. Mu'assir da Muyassir suka shigo falo suka zauna. Bayan sun zauna yara bi ta kalle su ta ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ba ku biyo halin Alhaji ba, yanzu a ce tunda kuka zo garin nan zuwan ku gidana sau ɗaya kawai kuka je da sunan muna gari ɗaya, anya ko za ku yi zumuncin mahaifinku? Alhaji Muhammad ya dakatar da ita, ya Rabi a yi musu afuwa, tunda suka dawo garin nan ba su samu lokacin hutu ba, kowane lokaci wajen aiki suke, tsabar aiki ne. Asabar da Lahadi kaɗai suke samun hutu. Shi Mu'assir wani sati baya ma samun lokacin dawowa gida saboda yanayin aikinsu, ko Asabar da Lahadin ma suna yi. Ta ce to idan suka kawo mana ziyara ai za mu ji daɗi, a rinka zuwa mana ai yafi ba a zuwa. Alhaji Muhammad ya ce haka ne ya Rabi, insha Allahu za su riƙa zuwa. Ya Rabi ta yadda ta bi yadda ake so. Ya san ya Rabi akwai rigimar tsiya, abinda bai hango ba ita ce ta hango shi, don haka sai ya bi ta da ita akan hakan ɗin don a zauna lafiya. Mu'assir ya yi mata wani irin kallo cikin ɓacin rai, tana ‘yar uwan mahaifinsu koyaushe bata ishe shi komai ba. Tun da ya ga yanayin nan nata kawai da ta zo tana neman fitina ne, lokacin da ta zo gidan ne ta yi wa Hajiya Jamila rashin mutunci, ba wani abin da ya sama, gaba ɗaya ji ya tsane ta. Tun daga lokacin ne ya fara jin ya tsane ta.
Haka zalika suka kasance, albarkacin mahaifinsu take ci, amma damin ko tsayawa sauraron ta ba za su yi ba, balle ta faɗa musu maganar banza. Mu'asir ya miƙe zai fice, ya Rabi ta dakatar da shi. Ina za ka je ne? Da kamar ba zai bata amsa ba, sai ya ga abban shi ya tsare shi da idanu yana kallon sa. Mu'asir ya ce mata, sauri fa nake yi, akwai inda zan je. Ya Rabi ta ce, to ina za ka je? Ko ma ina za ka je sai ka tsaya, saboda ku na zo gidan nan. Mu'asir ba yadda zai yi, dole ya dawo ya zauna. Ta ce, ba wani abu ba ne ya kawo ni nan gidan, saboda maganar auren su ne. A can an ce karatu suke yi, to an gama karatu, kuma yana da kyau tunda har an kama aiki ya kamata a ce sun yi aure, ba wai a bar su haka ba a zuba musu ido kana kallon su kamar su ɗin ya dace a ce suna da aure har ma da 'ya'ya. Alhaji Muhammad ya gyara zama ya ce, wallahi ya Rabi baki shiga zuciyata kin gane ba ne. Abin da ke raina kenan, dama ina so na musu magana akan su fidda matar da za su aura, idan kuma ba su da shi sai su bani dama ne na sama musu 'ya'yan mutunci. Ya Rabi ta ce, yau Alhaji ashe kai ma abin yana ranka. Ya ce, sosai kuwa. Mu'asir ya kalli ya Rabi cikin zuciyar shi ya ce, kai wannan mata akwai fitinanniyar mata. Muna nan muna zaman mu kalau, tana so ta haɗa mu da mahaifinmu. Alhaji Muhammad ya ce, yanzu ba ni da sauran nutsuwa tare da ni in dai ba naka sun yi aure ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Ya Rabi ta ce, wannan haka yake. Za a ajiye samari kamar waɗannan a gida ba a aurar da su ba ne a hankalinka yana kwance? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda haka ku zo ku zaɓi matan da za ku aura, idan ba ku da ita ku bani dama na zaɓa muku ‘'ya'yan mutunci, ya kuka gani? Mesir ya kalli mu Mu'asir ya yi dariya, au dariya na baku? Da kuka samu dama da gata ne ai, tunda ba za ku zaɓa kanku ba. Mu dai ina muka ga wannan gatan, sai dai mu ji an ɗaura mana aure, baka san ma mijin ba, baka taɓa ganin sa ba, sai dai kawai ka ganka a gidansa, in ka je nan ne za ku san juna, amma har ku za ku tsaya wani sanabe. Mesir ya kalle ta kawai ta ba shi dariya, ya matse bakinsa. Shi ko Mu'assir kallonta kawai yake. Hakika ya Rabi ta ba shi mamaki matuƙa, ƙarfin halinta yayi yawa, yadda take juya abbansu sai ka ce ita ta haife shi, gashi yana mata biyayya iya bakin gwargwado kamar ita ta haife shi, amma ba ta gani. Ana cikin haka ya Rabi ta ci gaba da cewa, to muna sauraron ku. Mu'assir ya gyaran murya ce, Mama Rabi, mu da kika gan mun nan da matan da za mu aura, Abba lokaci kawai za a bamu, za mu gabatar da su, da zarar mun kammala abin da muke za mu sanar da ku, sai a je a yi maganar komai. Kafin Alhaji Muhammad ya ce wani abu, ya Rabi ta ce, oh waɗannan 'ya'yan zamani gata ne muku yawa, wato an ba ku dama ku da wadda kuke so, amma sai kuka tsaya iya yi. Idan budurwar ce ba ku da shi, Alhaji a bani ne in samo musu 'ya'yan mutunci. Alhaji ya ce, idan suna ganin hakan ya fiye musu shi kenan, ki nema musu 'ya'yan mutunci su aura. Nan take Muyassir ya ce, Abba ba za ma a yi haka ba, kar a fara, don ba za mu amince ba. A ba mu lokaci kamar yadda muka nema, a mana afuwa kawai. Idan kuka ga ba mu fidda waɗanda za mu aura ba, sai ku kawo zaɓin ku, amma tun da za mu fitar a ba mu lokaci. Ya Rabi ta ce, Allah ya kawo mu wani irin zamani, muna matsayin iyayenku. Muyassir, wai har kake iya buɗan baki kake faɗa mana magana haka? Afuwa Mama Rabi, ni ba wai magana na rashin kunya na miki ba, gaskiya na faɗa miki. Kamar mu ɗin nan a ce wai ba mu san ba za mu iya zaɓa wa kanmu matar da ta dace da mu ba, sai an zaɓa mana. Idonmu ba a rufe yake ba ai, bare a ce mu makafi ne. Ya Rabi ta ce, idan sun zama na banza ne to ba za mu yarda ba, tunda har kuka kai yanzu ba ku da waɗanda kuka zaɓa, tunda kun kasa zaɓe da kanku, sai ku bari mu zaɓa muku. Mu yi muku santala santalan ‘yan mata, duk wanda ya gani sai ya yaba, son kowa kin wanda ya rasa. Mu'asir da Muyassir suka yi dariya. Ya Rabi ta ce, dariya na baku ko? Muyassir ya ce, mama kenan, mun gode da kyautar ki, amma ki bari. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko ko? Ana baku kuna ƙin karɓa, sai an gwada akan san na ƙwarai. Zuba mata ido kawai suka yi suna mamaki. Alhaji Muhammad idanu shi ma ya zuba mata. Ya Rabi ta janye jakar da ke kusa da ita, ta ɗauko wani abu a ƙunshe a leda, ta miƙa wa Muyassir ta ce, ungo ka duba. Muyassir ya ce, a'a mama, ai ba sai na duba ba. Alhaji ya ce, amshi mana ka duba ka gani. Maganar Abba ne ta sa ya karɓa, amma ba dan ya so ba. Ta ce masa, idan ka gama dubawa ka nuna wa ɗan uwanka. Muyassir a kunyace ya kunce ɗaurin da aka yi wa ledar yana dubawa, abin ya bashi mamaki, irin shi tozali da hotunan 'yan mata santala santala. Ya kalli ɗan uwansa ya masa kallo, suka yi musayar kallo. Bayan ya gama kallon hoton ya miƙa masa, broda gashi nan, ko a wajenka za a samu nasara.
Mu'assir shi ma ya amsa da murmushi don abin dariya ya bashi. Ya gama dubawa ɗaya bayan ɗaya. Hakika 'yan matan kyawawa ne, kowace ta haɗu ba laifi, ta yi kwalliya. A zuciyarsa ya ce, ikon Allah, to su kuma waɗannan 'ya'yan ya aka yi aka ba da hotunansu a gari ana bazawa? Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka ga hotunan nan. Kai, to ba zai yiwu ba. Muyassir ya dube shi ya ce, ya aka yi ne, brother? Mu'assir ya harare shi ya ce, kai, ya za a yi ka harare ni? An gwada maka ne, ka san ko za ka san ko za a samu na ƙwarai. Kuma ka san 'yan karin magana sun ce daidan wani karkacewar wani. Ya faɗi haka yana dariya saboda Muyassir ba ruwan shi da wani ɓoye-ɓoye. Ya miƙa wa yaya Rabi ta amsa, ta ce, ya aka yi ne Mu'assir, sun yi? Ya ce, ta Mama Rabi, a wajen ki kan sun yi, amma dai ba a wajena ba. Kana nufin ba su maka ba kenan? A'a mama, sun yi mana, amma fa ba a wajena ba, a wajen dai wadda zai gansu. Na tabbata kuma ba namijin da zai gansu ya ce ba su yi ba. Akasin da aka samu dai kawai wasu sun riga su. Ban ga dalilin da zai sa ba zan bi zaɓin ɗaya daga cikinsu ba in dai har da babu wata a zuciyata. Ya Rabi ta yi tsaki ta ce, kai kuma Muyassir, ka zaɓa ne? Murmushi yayi ya shafa kanshi saboda shi magana ba ta bashi tsoro, ya ce, Mama Rabi kenan, Allah ya bada sa'a, a kai gaba ko a kai kasuwa. Muna da zaɓin mu haɗaɗɗu waɗanda suka fi su haɗuwa, ba su da makusa a tare da su. Suka kama dariya. Ya Rabi tana ganin sun mai da ita wata shashasha ko mahaukaciya sai ta fara masifa saboda yaran nan sun manna mata hauka ne. Alhaji Muhammad shiru yayi ya ce, taɓi shirunkin nan wani yanayi fa. Ya Rabi, gaba ɗayan su nan a ba su wata ɗaya su kawo wacce suke so. Idan ko ya wuce wata ɗaya ba su kawo ba, to zan baki dama ki ajiye hotunan nan, zan sa ki ɗauko min sunan gaba sai na zaɓa musu da kaina. Alhamdulillah. Duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na biyu, sai dai mu je zuwa a cikin littafi na biyun babi na biyun domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na biyu wadda ya samu rubutowa daga Rahama A. Muhammad. A ci gaba da labarin namu kuwa, ya Rabi ne ta kalli Alhaji Muhammad ya fi tittike yana faɗa, ta ce, yawa Alhaji, haka ne ya dace ka musu, amma na ga alamar so suke su mai da mu wasu shashashai, kuma ni da kaina zan buga wa Alhaji Abba na Dabo waya na sanar da shi halin da ake ciki. Idan kun yi aure, idan kuka yi aure ya dawo garin nan, ina ga in ya dawo hakan zai fi, domin ba zan tsaya wannan shashancin ba. Banda ni da su kawai ya Rabi ba za mu yi maganin su ba. Ai laifinka ne da ka sakar musu har suka sangarce haka. Ya ce, wannan aikaran insha Allahu lokaci ne da zai zo na ƙarshe na basu, ki kwantar da hankalinki. Ya samu ya lallaɓa ta ta tafi. Bayan tafiyar ta, Mu'assir da Muyassir suka yi ɗaki suka yi ta dariya. Muyassir ya kalli Mu'assir ya ce, yanzu broda, duk haɗuwan 'yan matan nan a ce baka samu wadda ta maka a ciki ba? Mu'assir ya dube shi cike da murmushi ya ce, to sai dai kai in sun yi maka, na ga kai ɗin komai da ruwanka ne, ni kuma irin wannan tarkacen ba da ni ba. Muyassir ya ce, to ina ne kuwa hayaya, ina son wannan shirgin da nake shiga, amma fa duk shirgin da nake shiga banda irin wannan. Mu'assir ya dariya ya ce, broda kenan, ka san Allah Mama Rabi haushi take bani, amma yanzu dariya ta bani. Wai za ta kalle mu kamar mu ɗin nan wai za ta zaɓa wa mata ‘yan mata, sai ka ce wasu makafi ne mu ko idan mu baya gani. Muyassir ya tuntsire da dariya ce, kai yaya, wai don Allah duk gwanintan nan da ta yi baka gani ba? Mu'assir ya ce, gwaninta? A hakan shine gwaninta? Wannan hauka ne, bana buƙata. Wai yar mutunci da sutura za ta nemo maka wacce za ta zaɓa. Wai yar mutunci za ta nemo maka wadda ba za ta baka ruwa ka sha ba ma, ko kuma in za ta baka ma a tsaye ba za ta durƙusa har ƙasa ba, wacce za ku riƙa haɗa kafaɗa kafaɗa da ita, ko kuma wacce kana faɗa tana faɗa. Broda, ka daure da Allah, ka cije, ka daure, ka daddaure, ka yi abin da ya kamata, ka zaɓo mace ta zaɓa ma mace ta gare mu. Asire ya mutsa baki sannan ya ce, mu ba mu san 'ya'yan mutunci ba ne, sai ita ne kaɗai ta san 'ya'yan mutunci. Duk masifarta da bala'inta, to ba za mu auri waɗanda ta kawo ba. Dolenta ta yi ta bari, mu ba yadda za mu. Muyassir ne ya ce, to Allah ya kyauta, amin. Bayan kwana ɗaya Alhaji Muhammad ya kira Mu'assir da Muyassir ya musu nasiha akan su fito da waɗanda suke so. Ya ce, ku gaya wa 'yan uwa, kun dai ga 'yan uwana suna muku kallon sangartattu, wai na sangartar da ku. Abinda kuka ce mini dai gashi nan kun haɗa ni da Alhaji Abba.
Yanzu ta haɗa ni da shi. Jiya ya buga min waya wai yana da magana da ni, na ƙi muku magana akan ku yi aure, don me kuka dawo gida, ba don ku yi aure ba ne. Wasu maganganu ma da aka faɗa na san duk shiryawa aka yi saboda ana so a haɗa mu da shi, amma na masa bayanin yadda al'amarin yake kuma ya fahimce ni. To don haka don Allah kar ku bani kunya. Saboda haka nake so ku gaggauta ku fito da waɗanda za ku aura, kowa ya huta, ni ma hankali na zai fi kwanciya. Mu'assir cikin ladabi da biyayya ce, ka kwantar da hankalinka Abba, insha Allahu za ka yi farin ciki da waɗanda za mu zaɓa a matsayin matan aurenmu, za ka yi alfahari da hakan insha Allah. Alhaji Muhammad ya ji daɗin maganar Mu'assir da ya faɗa masa, ya ce Allah ya sa. A nan ne suka kwantar masa da hankali suka ci gaba da hira. Bayan sun shige cikin farin ciki ne na al'amuran nan suka yi sallama suka tafi wajen aiki. A hankali Mu'assir da Muyassir suka fara liƙewa da su Mujahida, suka fara aika musu da saƙonnin soyayya tun ba su fahimta ba har suka fahimci me suke nufi. Sun yi matuƙar farin ciki sosai da faruwar haka, sai dai kuma kas suna gudun abin da zai biyo baya bayan dangin Alhaji Muhammad ba za su iya bari su yi haka ba, su aure su ba. Sun san matsayinsu a wajensu, dama can sun tsane su, balle kuma su ji Muyassir za su aure su, san ba za su taɓa bari haka ya yiwu ba. Don haka ma ba su sa abin a ransu ba, sun san wahalar da kansu kawai za su yi. Allah ya sani suna son aurensu, amma suna tunanin halin da za su shiga. Ana cikin wannan al'amari Hajiya Jamila ta fahimci halin da su Muhibbat suke ciki. Suna ɓoye mata, sun ƙi sanar da ita abin da suke ciki, amma ta riga ta fahimce su. Kallo kawai ta yi musu, tana so ta ga iya gudun ruwansu ne. Gaba ɗaya suna gaban mahaifiyarsu sun durƙusa, kansu na ƙasa, suna sauraron zancen da za ta ce musu. Hajiya Jamila ta ce, dalilin da yasa na yi kiran ku baki ɗaya a nan wata matsala ce mai ƙarfi da ta taso mana, kuma ina so ku sanar da ni gaskiya, kar ku ɓoye mini. Muhibbat ta ce, momi, me matsalar ki? Ki tambaye mu, insha Allahu za mu kasance masu faɗar gaskiya a gare ki, ba za mu ɓoye miki komai ba. To Allah ya sa. Suka yi shiru suna sauraron ta. Hajiya Jamila ta ce, Muhibbat da Mujahida, menene tsakaninku da Mu'assir da Muyassir? Abin nan ya ba su mamaki, ba su taɓa zaton mahaifiyarsu ta fahimci halin da ake ciki ba. Nan suka rasa abin da za su ce. Ya kuka yi shiru? Ku nake sauraro, ba na so kuma ku yi min ƙarya tunda kun ce ba za ku yi min ba. Mujahida ta ce, momi, ba za mu ɓoye miki ba, idan mu ba mu faɗa miki sirrin mu ba, to wa za mu faɗa wa ma? A duniyan nan ba mu da wadda tafi ki. Hajiya Jamila ta girgiza kai. Mujahida ta ce, momi, Mu'assir ya ce yana sona, Muyassir yana son Muhibbat. Shiru ta yi. Hajiya Jamila ta ce, tabbi. Ba ta da amsar da za ta ba su. Amsar da suka faɗa mata, hakika suna son su, amma sun san ba abu ne mai yiwuwa ba saboda dangin Abba sun daɗe suna tsanar su. Kowa da abin da take tunani. Hajiya Jamila ta katse musu zancen da cewar, gaba ɗayan ku ku nutsu ku ji abin da zan faɗa muku. Don Allah ku taimake ni, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na roƙe ku, ku bani haɗin kai don Allah. Abin da Muhibbat ta ce, momi, ke fa mahaifiyar mu ce, ba roƙon mu zaki ba. Duk abin da zai kawo ci gaban mu kina so, duk abin da kika hana mu kuma akwai abin da kika hango ne wadda mu ba za mu iya hango shi ba. Don haka ki yi haƙuri momi, kar ki damu, ko me kike so ki faɗa mana, insha Allahu za mu miki biyayya. Hajiya Jamila ta ji daɗin abin da Muhibbat ta faɗa mata, ta ce, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bani kimtsatsun ‘ya'ya na gari masu biyayya a gare ni. Allah ka ƙara wa Annabi daraja da wasila. Sannan ta sake kallon su baki ɗaya ta ce, kun san dai hukuncin da na yanke muku ko akan soyayyar ku? Suka ce, a'a momi, ba mu sani ba, ko me kika faɗa zaɓin mu ne, za mu bi dokar ki da ikon Allah. To haƙiƙa na san abin da zan faɗa ba zai muku daɗi ba, amma dai ina so ku yi haƙuri, ni ma ina so kawai na ga kun yi auren nan, zan fi kowa farin ciki. Na fi so na haɗa zuri'ata da zuri'ar Alhaji Muhammad, amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda wasu dalilai. Kuma da kanku kun san dalilan, ba sai na faɗa ba. Suka yi shiru suna sauraron ta. Ta kira sunayensu, Mujahida, Muhibbat, ina so ku janye soyayyar da su Muyassir suke yi muku. Gaba ɗaya suka ɗago suka kalle ta cike da mamaki, dama sun san hakan zai faru, don haka sun gigita matuƙa da jin wannan magana daga bakinta mahaifiyar tasu. Hajiya Jamila ta ci gaba da cewa, ku yi haƙuri, ne kaina dole ta sa zan yanke wannan hukuncin. Dole ta sa zan yanke wannan soyayya, ba don na so ba, ba yadda zan yi ne shi yasa wannan. Kar ku kullace ni a matsayin ku na ‘ya'yana. Ko zuwa wani lokaci ina cikin muku addu'a, Allah ya ba ku mazaje na gari da hankalinku zai kwanta, ni ma hankali na kwanta. Ta kuma kallon su ta ce, idan kuma na ce wani abu ne, idan na ce na amince da auren nan, Ba ƙaramin matsala za ku janyo mini ba. Yin sa hakan zai sa mu shiga matsala, da yin sa gwanda barinsa. Allah zai ba ku waɗanda suka fi su in Allah ya yarda. Muhibbat ta ji gabanta ya mugun faɗuwa, ta je ta durƙusa ta ce, "Mommy, in kina ganin haka shine mafi alkhairi, mun amince, ba matsala. Allah ya sa haka ya zama mafi mafi a'ala. Sam ba mu ga abin da za ki ce mu yi mu kasa yi ba. Idan dai har bai saɓa wa addini ba, a shirye muke domin mu faranta miki. Samun farin cikin ki shine namu, samun kwanciyar hankalinki shine namu, rashin samun kuwa babban baƙin cikin mu ne a rayuwa. Momi, mun amince da duk abin da kika yanke a kanmu. Allah ya sa haka shi fi alkhairi." Maganar da Muhibbat ta faɗa wa mahaifiyarta kenan na girmamawa. Bata taɓa tunanin za ta samu abin cikin sauƙi ba. Ita kanta sai da ta ji wani irin yanayi ba kaɗan ba. Soyayyar su Muyassir ba yadda za su yi, haka suka amince mata domin samun kwanciyar hankalinta. Hajiya Jamila ita da kanta ta san ta takura musu, amma ba yadda za ta yi, dole ne ta sa sai haka domin kwanciyar hankalinsu. Cikin raunin murya ta ce, "Na gode muku, Allah muku albarka, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya kamar yadda kuka min biyayya, Allah ya ba ku masu yi muku." Suka amsa da amin momi. Hajiya Jamila ma danne zuciyarta ta yi saboda kukan da ya zo mata, kawai hawaye yana zubo mata kan fuskanta. Ba shiri ta shige ɗakinta. Muhibbat kuwa tana kallon haka, ta fahimci haka, ta sa kanta cikin cinyoyinta ta ci gaba da kuka. Zuciyarta na ta farfasa kamar zai fito, ko zuciyarta za ta mata sanyi in ta yi kuka, amma haka ta ji wani irin yanayi. Nan fa ta fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take zuciyarta ta fara mata sanyi, ta ci gaba da addu'a har zuwa wani lokaci. Mujahida kuma wani ƙololin baƙin ciki ne ya tokare mata maƙogwaronta saboda ɓacin rai. Ta ce, "Sai sa me momi take so ta saka mu a ciki ne? So take kullum mu yi ta zama da baƙin ciki, ko kuma so take baƙin ciki ya kashe mu? Kowace budurwa a ce tana gaban iyayenta, burinta ta ga ta samu wanda take so ta yi aure, amma mu ba karatun ba, ba auren ba, menene haka?" Muhibbat ta sa hannu ta riƙe hannun ‘yar uwanta Mujahida ta ce, "Ki haƙuri sista, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk tsanani yana tare da sauƙi. Da ikon Allah za mu yi farin ciki mu ma. Ba wai momi ba ta son mu ba ne ko kuma farin cikin ne ba ta so sa ta yi haka ba, a'a. Idan a son ranta ne, ta fi so ma ta ga mun fi kowa farin ciki. Ki yi haƙuri, ba momi ce ta tsara mana wannan rayuwa ba, Allah ne ya tsara mana hakan. Don haka ki yi haƙuri, mu yi fatan Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar, mu yi addu'a kawai. Bi iznillahi nan gaba za mu yi farin ciki." Mujahida ta ce, "Shikenan sista, Allah ya yi mana baƙin cikin mu, amin summa amin." Wannan kenan. Tun daga wannan lokaci Mujahida da Muhibbar suka fara tursasa wa zuciyoyinsu haƙuri da abin da suke so domin su faranta wa mahaifiyarsu ne. Suka fara jin jiki da su Mu'assir suna zama a falo da ake a hira ma sun daina zama. Tafiya ta yi tafiya, ya kasance kullum sau ɗaya a rana suke haɗuwa da safe in sun zo gaida Abba da Momi. Daga nan ne kuma za su gaishe su. Mu'assir ya fahimci janyewar da su Muhibbar suka yi musu, amma hakan bai kawo komai ba. Bai yi tunani Momi ce ta hana su ba, yana tunanin masifar Yaya Rabi ne da take musu yasa suke zan baya. Ana cikin haka, ranar Asabar da misalin ƙarfe 9:30 na safe, suna zaune a falo suna hira, baki ɗayansu suka ji sallamar Yaya Rabi ta shigo kamar an jefo ta. Tana shigowa ta ga Muhibbat tare da Mu'assir suna ta hiransu cikin kicin kicin da haɗa rai kamar ta ga mala'ikan mutuwa. Su Mu'assir suka gaishe ta, sannan su Muhibbat ma suka taso daga inda suke suka durƙusa suka gaishe ta. "Mamai Rabi, ina yini?" Ta yi banza da su ta sake shan kunu. Har sau uku suna gaishe ta, ta ki amsa. Muyassir ne ya ce, "Mama Rabi, baki ji ana gaishe ki ba ne ko kuma iyaye ne?" Wata uwar harara da ta balla masa ne ta ce, "Ina ji mana, ai ni ba kurma ba ce. ‘Ya'yan halak ne suke amsa ake amsa gaisuwansu, ba wai tsintattun mage ba waɗanda ba a san tushensu ba balle asalinsu. Allah ka tsare mu da ire-iren waɗannan mutane. Banda dole me zai sa ‘ya'yan gaba da Fatiha su zauna a gidanka har ka haɗa zuri'a da su? Haba da Allah, yana da kyau ka tsaftace wannan, ai ganganci ne." Haka ya Rabi ta ci mutuncinsu, suna durƙushe gabanta suna jinta. Ta ce, "Munafukai algungumai kawai, ku tashi ku bani wuri. Kun zo kun sa ni a gaba kuna mini wani iya yi, kuma kun sa ‘ya'yana a gaba kuna ta musu raƙwarƙwasan munafurci. To bari ku ji in faɗa muku, sun fi ƙarfin ku. Ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji, ƙwarya ta bi ƙwarya, domin kowace ƙwarya da abokin gwaminta. Na gaya muku, ransu Muyassir in yayi dubu to ya ɓaci ainun ba kaɗan ba. Cin mutuncin da matan nan take musu ya yawa." Muyassir Mu'assir ne ce, "Mama Rabi'a, gaskiya fa bai kamata ki riƙa cin mutunci haka ba. Ina gaya miki gaskiya ne. Baya mai baya baya yankan mai baya baya yankan kansa. Mama, ko baki da 'ya'ya, cin zarafin ɗan adam bai kamata ba, balle kina da 'ya'ya maza da mata. Yanzu dai akwai abin da ya kamata ki, inda abin da ya kamata addu'a ya kamata ki ce Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, ba wai ki wani abu ba." Ta riƙe haɓa ta ce, "Au, yanzu Mu'assir ne kake faɗa wa magana akan na taɓa waɗannan shegun kake min magana? Yanzu waɗannan sun fi ni a wajenka?" Mama, ni fa ban ce sun fi ki ba, gaskiyar na faɗa miki. Gaskiyar banza, gaskiyar hofi. Kamar ni zaka faɗa ma irin wannan magana haka? Ko mahaifinka Alhaji Muhammad bai sai faɗa mini maganan da ka faɗa min ba. Mu'assir yana ji za ta fara cewa mahaifinsu mutunci ba shirya miƙe zai danƙara mata magana. Muyassir ya hana shi, ya san halin Mu'assir bai iya shiga ɓacin rai ba. Ya ja shi suka fice daga gidan baki ɗaya. Bayan fitar su ne ta dawo kansu Muhibbat ta yi musu cin mutunci iya ranta, ta bar su durƙushe a wajen suna kuka. Hajiya Jamila tana jin duk abin da ya faru. Sai da yara bi ta fice daga gidan sannan ta zo wajen 'ya'yanta ta ba su haƙuri, ta ce, "Ku yi haƙuri, duk abin da aka yi muku ne na ja muku, ku yi haƙuri." Ta fara rarrashin su har suka yi shiru. Haƙiƙa maganganun yara Rabi da ta faɗa musu sun ƙona musu rai sosai, sai dai babu yadda za su yi, dole za su haƙura, haka Allah ya ƙaddara musu rayuwarsu. Shi kuma Mu'assir tunanin abin da yara Rabi ta yi musu ne yasa suka janye jikinsu. Haka zalika ba yadda za su yi tun daga yadda abin ya kasance. Mu'assir na zaune a falo ya ɗauki wayarsa ya kira Mujahid, ya ce mata yana son ganin ta yanzu. Ta ce, "Lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau, ta zo kawai, yana son ganin ta." Mujahida ta amsa da to. Bayan gama waya ne ta ce, "Muhibbar sister, kin ji ya Mu'assir yana son gani na." Muhibbar ta ce, "To ki je mana ki je abin da zai ce miki." Mujahida ta ce, "Ina tsoron momi kar ta gani." Muhibbar ta ce, "Ki je ki sanar mata ya Mu'assir ya ce ki je." Mujahida ta ce, "Sister, kina ganin babu matsala in na faɗa mata?" "Insha Allahu babu matsala, ki je kawai ki faɗa mata." Mujahida ta tashi jikinta a sanye ta shiga ɗakin momi, ta yi sallama ta amsa mata. Ta je cikin nutsuwa ta ce mata, "Momi, ya Mu'assir ne ya ce wai in je, yana son gani na." "Babu komai, ki je ki ji abin da zai faɗa miki, amma ki kula." Mujahida ta ce, "To momi." Yana zaune a falo ta yi sallama ya amsa cikin sanyin murya. Ta zauna, ya dube ta, suka haɗa idanu, kunya ta kama ta, dole za ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Wayyo Allah, da bana buƙatar amsa gaisuwar ɗin ma, ke ma kin san laifin mana, dama laifin wani na shafan wani ne. Ta girgiza masa kai. "Idan ba haka ba, me yasa zaki sauya mini?" Shiru ta yi, ta rasa amsar da za ta bashi. Ajiyar zuciya ya tare da ƙura mata idanu. Kunya ta sake kama ta, dole ta sa hannu ta rufe fuskar ta. Ce, "Mujahida kenan, kunya ta kike ji haka? Allah ya kawo ranar da zan cire wannan kunyan." Ta ce, "Ai kunya halitta ce, ba wanda zai cire min ita sai dai Allah." Ya murmushi ya ce, "To shikenan, lokacin da muka ture muka zama abu guda da ke, dole ne ki daina jin kunyan nan." Suka yi shiru duka. Sun ɗauki lokaci na mintuna ba wanda ya ce ƙala, sannan Mu'assir ya katse shirun da cewa, "Lokacin bayyanar da ƙaunar da muke yi muku yayi, za mu sanarwa Abba abin da ke cikin ranmu. Idan Abba ya samu wannan labari, ba ƙaramin farin ciki zai ba, haka momi ma za ta yi farin ciki da faruwar haka. Shekara yanzu kuwa kina gidana, ba wani dogon lokaci za a ɗauka ba, sun da gaba ɗayan mu a shirye muke. To ki zauna da shirin za ku zama amare." Ita dai Mujahida tun da ya fara magana ta rasa abin da za ta ce mishi, ganin yadda ta yi shiru a gaban shi ne gaba ɗaya kamar wacce ta yi ƙarya. Ya ce mata, "Ya na ga kin yi shiru, ko baki son farin ciki ne na wannan auren namu?" Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Yaya, a nawa tunani ban ga wanda zai fi ni farin ciki ba na auren nan namu." Jin daɗin kalmar da ta faɗa ya ce, "Har ni sai na fi ki farin ciki." Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. A hankali ta fara magana cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, ina hango wani abu ne wadda kai ɗin baka hango shi ba." Ya cire hular kansa ya ce, "Kamar yaya kina hango abu wadda ni ban hango shi ba? Ban san meye shi ba, amma dai ina so ki mini bayanin abin ɗin." Cikin sanyin murya mai ban tausayi ta ce, "Yaya, idan baka san ko mu su waye ba, zan sanar da kai matsayin mu. Ya Mu'assir, tun da muka zo duniya ba mu taɓa sanin waye mahaifinmu ba. Momi ta ƙi ta faɗa mana waye mahaifinmu, bare asalinmu da tushenmu. A dalilin haka ake haka ƙi auren mu. Duk wanda ya zo maganar auren mu sai magana ta kan kama. Akwai wadda saura kwana 2 a ɗaura mana aure a gama komai aka fasa auren. A gani na da tunaninmu, hakan bai dace a ce kun zo gare mu ba, ba mu dace da ku ba. Ku je ku nemi 'ya'ya tsarkakakku waɗanda Aka san tushensu da asalinmu, ba wai irin mu waɗanda muka kasance ba a san asalinmu ba. Ta ƙarisa maganar ta cikin sarƙewar murya. Nan fa Mu'assir ya dakatar da ita, sai ya isa, ya isa haka. Hakan kuma jin irin wannan maganan daga bakin ki bana buƙata. Mun san komai ai a kanku, mun ji mun gani, muna so a haka. Ko ku kuka ce kuna son mu ne? A'a, babu, ba ku ba ne. Ta girgiza masa kai, ce to kin gani, balle ki ce wani abu. Mu ne muka gan ku muka ce muna son ku. Ta ce ya Mu'assir, ba wai mun ki ba ne ba, har ga Allah muna ƙaunar ku, sai dai abin da nake tunani daga dangin Abba ba za su taɓa barin mu mu yi aure ba. In har ma aka yi auren to ba za mu huta ba. Takura mana za su yi, kana ganin cin mutuncin da suke mana, balle kuma a ce sun ji za ku aure mu, ai mun shiga uku. Mu'assir ne ya ce ba ku shiga uku ba, in Allah ya yi auren mu to babu wanda ya isa ya hana sai Allah. Duk masifar su da bala'in su ba su isa su hana auren mu da ku ba. Mujahida ta ce haka ne yaya, na gamsu da abin da ka faɗa mini, amma fa ka sani duk abin da za a yi shi a cikin tashin hankali to wallahi ba shi da amfani. Ko hankalinku a tashe, mu namu a tashe. Za ta sake magana ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga masa hannu, ɗaga mata hannu, maganganun kin ya isa haka. Ya fara wani irin yanayi, idon shi ya rufe, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita bai ce Mujahida, na fahimci hanya hanya da kuke yi mana. Idan son mu ne kawai ba ku yi, ku sanar da mu gaskiya, ba wai ku zanna kuna mana yawo da hankali ba. Za mu ba ku goyon baya 100%. Ni kaina ba zan so a ce na auri wacce ba na so ba, don haka ba na son irin wannan magana. Ganin yadda hankalin shi ya tashi ne sa Mujahida ta sa masa kuka, gashi ta fahimtar da shi manufarta ya ki ganewa, gani kawai yake yi ba son su suke yi ba, shi yasa suke musu haka. Cikin falo banda shekar kukan Mujahida babu abin da ke tashi, shi kuma shiru yayi, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Gashi ya tsani ya ga mace tana kuka, ya ga kuma idan ba rarrashin ta yi ba ba za ta daina masa kukan nan ba. A hankali ya tashi daga kujeran da yake isa wajen da take, ya durƙusa gabanta ya ce haba sista, idan na faɗa miki gaskiya sai gaba ɗaya sai ki rushe mini da kuka. Yanzu duk wanda ya shigo falon nan ya ga kina kuka sai ya tunani wani abin ne miki, kin san zuciya ba ta da kashi bebe na. Ya miƙa mata hankici ya ce ungo share hawayenki, ta amsa ta goge hawayen ta, ya dube ta ya yi murmushi ya ce to shikenan ke murmushi ko tawa, amma fa akwai abin da ke tayar min da hankali. Mujahida ta ce kai ne kaza ai. Ya ce shikenan, idan ni na je sai kuma sai ki sa ni a gaba kina ta rusa min ihu, ashe in mun yi aure haka za ki ta min magana, daga na yi magana sai ki rushe da kuka. Ta ce to kai yaya, kai ne fa yaya ka hauye mini faɗa, ni kuma na ga abin da zan iya yi maka ka sauko ka saurare ni kenan babu shi in ba kukan na yi maka ba. Mu'assir ya dariya ce ashe wayo kika yi min kenan, to daga yanzu na gane idan kika yi kuka sai in toshe kunnuwana da auduga ma ba zan saurari kukan naki ba, idan na ji zaki dame ni sai in tashi in bar miki gidan baki ɗaya. Mujahida ta yi dariya ta ce yaya ai ba za ka iya ba, faɗa kawai kake yi. Ya ce to shikenan za ki san ba zan iya ba, ai Allah kai mu lokacin, amin. Rufe fuskanta ta da hannayenta ya ce shikenan, wai ita kunya. Ba su yi sallama da juna ba sai da suka ga gaba ɗayansu suna cikin farin ciki sannan suka rabu. Mujahida tana isa ɗakin su, Muhibbat ta tare ta, sista ya kika da ya Mu'assir? Mujahida ta ce ke dai ki bari, mun sha gwagwarmaya da shi sai dai da ƙyar na samu na shawo kansa. Nan fa ta faɗa wa mun ta kwashe labari ta sanarwa ‘yar uwarta duk yadda suka yi, ta gama faɗa mata. Muhibbat ta ce Allah sarki sista, shi yasa na ga idon ki yayi za, ashe kuka kika sha. Sannu kin ji ‘yar uwa, soyayya ta gaji haka, abin da yafi kuka ma sai an yi in dai akan so ne. Mujahida ta harare ta tace kin tambaye ni kuma kin samu na faɗa miki shine zaki min iskanci, ba komai zan rama, ke ma naki yana nan zuwa ai, tunda na ga har ma gwandanawa shi gwandanawa da sauƙi, shi mai Yasir mai naci ne kamar me, idan aka yi masa abu sai ya dinga mita. Muhibbat ta ce eh kam na ji, ko ma me zaki ce ai ke aka fara yi wa. Mujahida ta ce na gode zan rama. Abu kamar wasa magana dai ta zama babba. Muyassir da Mu'assir sun sanarwa mahaifinsu maganar auren su Muhibbat. Alhaji Muhammad dai yanzu ya samu wannan labari ba ƙaramin farin ciki ba, domin shi ma ya tunanin wannan haɗi, amma tunanin kar a samu matsala wani ya zo baya so ne a samu ƙarin matsala, amma ya so a samu ƙarin danƙon zumunci, shi yasa aka yi hakan ɗin. Ya ja bakin sa ya tsuke ya ƙi faɗa wa kowa. Daga nan ya ci gaba da addu'a yana gode wa Allah da ya sa hakan suka haɗa kansu ba tare da wani abu ba. Dan Allah ku riƙe yaran nan amana ko bayan raina.
Don Allah kar ku juya musu baya, ku riƙe su hannu bibbiyu, Allah zai ba ku lada. Kun san halin da yaran nan suke ciki. Duk wanda ya yi wa ɗan uwansa musulmi, ya yaye wa ɗan uwansa musulmi wani baƙin cikin da ke damunsa, Ubangiji zai ya masa alƙawari zai yaye masa baƙin cikin duniya da lahira. Shi kuma fatan faranta musu da za ku yi shine su manta da baƙin cikin da suke ciki na rashin sanin waye mahaifinsu, ku taimaka wa rayuwarsu. Bayan Allah ne, haƙiƙa kowane ɗan adam a duniya akwai irin jarabawar da Ubangiji ya jarabe shi da ita, sai dai na wani ya fi na wani. Don haka duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wani irin hali mai kyau ko mara kyau, ya yi wa Allah godiya. Idan cikin ƙunci ka tsinci kanka, ka gode ma Allah. Haka zalika idan farin ciki ne, ka gode masa, sai ya ninka maka. Allah shine mai azurta bawansa a duk lokacin da ya so. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Mu'asir suka yi wa abbansu alƙawarin za su kula da su Mujahida ko da bayan ransa ne, za su riƙe su amana saboda Allah. Inda kuma ne kuma duka duka nake cewa alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na biyu. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa a cikin littafi na biyun babi na uku. A ci gaba da labarinmu na littafin Rahama A. Muhammad kuwa, a littafi Ƙanin Mahaifina, littafi na biyu, babi na uku. Alhaji Muhammad ya yi wa Allah godiya cikin farin ciki ya sanarwa Hajiya Jamila. Nan take gabanta ya faɗi, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da take. Gumi ne ya keto mata, kafin ka ce mai jikinta ya jiƙe da gumi kamar wacce aka watsa wa ruwa. Abin ya ba wa Alhaji Muhammad mamaki, ya kawo mata albishir don ta yi farin ciki da murna, sai kuma ranta ya ɓaci. Me take nufi? Ba ta son ‘ya'yanta su auri jininsa ne? Idan ko haka take nufi, lallai ba ta ƙaunarsa tunda take gudun haɗa zuri'arta da tasa. Alhaji Muhammad na cikin wannan hali sai ya je tana magana. Bayan ta dawo kusa da shi ta zauna, ta ce, Alhaji, na yi matuƙar farin ciki na wannan magana. Zan so hakan matuƙa domin sanin ka fi kowa son farin ciki na da ƙaunar zuri'ata. Ni kaina zan so zuri'ata a ce su haɗu da naka su yi aure. Haƙiƙa Alhaji, zuri'arka abin so ne ga kowa, bare kuma ni da na tsinci kaina a cikin hakan. Lokacin da ya ji ta faɗi haka, farin ciki ne bayyana a fuskan shi, ya murmushi ya ce, na gode wa Allah da ke ma kike son wannan auren da na faɗa miki. Sai na ga yanayin ki ya sauya, na yi tunanin ba ki son auren ne. Ta ce, ko ɗaya Alhaji, ina so. Wani abu ne kawai da nake tunani game da auren na. Ya ce, me kike tunani? Doguwar ajiyar zuciya ta ja sannan ta ce, Alhaji, danginka nake tunani. Ina tunanin halin da zan shiga idan suka samu labarin su Muyassir za su auri yaran da ba su da tushe da asali, yaran da suke musu kallon wulaƙanci. Kuma in suka samu labarin yaran nan za su auri yarana, mutanen da suka nuna min ba su ƙaunata, sun nuna min a fili ba a ɓoye ba, sannan sun nemi a fili sun yi min a ɓoye, ba su ƙaunar su ga ci gaban rayuwata ko kaɗan. Ba su ƙi su ga ina yawo tsirara a gari ba, haƙiƙanin gaskiya ba su ƙi su ga na mutu ba. Aurena da kai fata suke ya mutu. Alhaji, wannan haɗin Allah dai ya ƙaddaro, amma tun kan auren mu ake shan gwagwarmaya. Ya ce a ce mun haƙura ko kuma su ma sun haƙura. Allah ne mai yin komai. Shekara nawa, amma fa har yanzu kwata-kwata Alhaji, kullum fa sai dai sabuwar ƙiyayya da suke mini, balle kuma su samu labarin auren na tun saurayi da budurwa suke nuna mini ƙiyayya, ba su son aure na da kai. To yanzu me kake tunani Alhaji? Alhaji, da matsala. A kullum sai dai tsana da ƙiyayya sabuwa da suke ƙarawa a kaina. Alhaji Muhammad ya jinjina kai ya ce, Hajiya Jamila, duk abin da kika ga ya faru Allah ne ya nufa zai faru. Haka zalika duk abin da kika ga bai faru ba Allah bai kaddara zai faru ba ne. Saboda haka ki kaddara auren su Muyassir haɗin Allah ne ba haɗin mu ba. Suka ce suna so, idan Allah ya kaddara auren babu mahalukin da ya isa ya raba. Ko kin taɓa ganin inda Allah ya haɗa abu mutum ya ce zai raba ne? Wannan ai labari ne kawai. Don haka ‘yan uwana ba su isa su hana wannan aure ba. Idan kika ga ba a yi shi ba, to Allah bai kaddara aure tsakanin su ba ne. Kar ma fa ki ce za ki damu kanki abin da ‘yan uwana za su yi, ki toshe kunnuwanki akan abin da za su ce miki, kin ji ko? Kalmomin da Alhaji Muhammad ya faɗa wa Hajiya Jamila ne suka yi tasiri, jikinta ya sanyi gaba ɗaya, ta samu nutsuwa. Zuciyarta ne kawai ta dake akan abin da ‘yan uwan Alhaji Muhammad za su ce game da maganar auren nan, za ta iya jurewa. Aure haɗin Allah ne, Allah ne ya haɗa, ba su isa su raba ba, ko me za su yi, fatanta kawai Allah ya sa ya zama alkhairi. Hajiya Jamila ta kira yaran nan gaba ɗaya ta sanar da su amincewarta da aurensu da su Muyassir da Muhibbat da Mujahida. Sun ji abin da mahaifiyarsu ta yi, amincewarta nan akan auren. Farin ciki ne ya kama su, suka hau mata godiya. Hajiya Jamila da ta ga yadda yaran nan suke farin ciki, Da ta faɗa musu amincewarta, ta ce lallai su Muhibbat suna matuƙar son su Muyassir, amma saboda su kyautata mata haka suka haƙura da son da suke musu domin su mata biyayya. Ta sa musu albarka ba kaɗan ba, sannan ta yi wa Allah godiya da ya ba ta ‘'ya'ya masu biyayya. Ba abin da za ta ce da Ubangiji sai dai godiya. Abu kamar wasa game da maganar auren Mujahida, auren su Mujahida, an gama komai, an sa rana wata 2. Alhaji Muhammad ya ce ba dogon lokaci za a ɗauka ba, ya fi so a yi da wuri domin ya samu hankalin shi ya kwanta. Alhaji Muhammad ya kira babban aminin shi Abba na Dabo, ya sanar masa magana akan su Mu'assir. Ya yi farin ciki sosai da jin wannan magana, ya ce Allah ya nuna mana ranar da zan aurar da yarana. Ranar kuma ban san godiyar da zan yi wa Ubangiji ba. Alhaji Muhammad ya yi dariya ya ce ranar zan so ni ma na ganka a haka farin ciki, kamar in za ka tashi sama saboda farin ciki. Alhaji Abba ya ce kai dai ka bari Alhaji Muhammad, Allah ya kai mu ranan kawai, amin. Suka yi hiransu, hiran biki, suna tattaunawa abubuwan da za su yi na biki. Alhaji Abba na Dabo ya ce zan sa kamfanin gidan waya su yi mini waya guda 200,000. Idan aka buga min waya 200,000 zan raba su. Alhaji Muhammad ya ce kenan laifi Alhaji, ina laifi guda 200, amma 200,000 ai sun yi yawa. Alhaji Abba ya ce 200,000 ba su yi yawa ba, auren yara biyu ba wasa ba ne. Kaga kowanne 100,000 100, mutanen da zan gayyato suna da yawa, ‘yan uwa da abokan arziki, kowa burin su ga lokacin da zan aurar da yaran nan. Allah ya kawo mu lokaci, dole za a yi shagali. Zan sa kamfanin atamfa su buga min atamfa mai hoton amarya da ango daga Ingila. Dila 5 za a bugo min. Dilan shadda ma zan sa a bugo min dila 5. Kamfanin leshi da jallabiya ma zan sa su bugo, masu hula ma zan sa su bugo min da hotunan su. Carbi waɗanda za a raba wa maza, su kuma mata atamfa da waya. Ya kaga tsarin yayi ko? Ƙwarai kuwa Alhaji yayi. Alhaji Muhammad yayi dariya sannan ya ce tsarin yayi. Alhaji Abba ya ce banda abin Alhaji Muhammad, lokacin abu a yi shi kawai, duk abin da za a raba ai ba ta hanyar banza zan raba su ba. Farin ciki ne sila saboda haɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi. Duk wanda ya samu kyauta a wannan rana sadaka aka bashi, kuma kaga zai wa amarya da ango addu'ar zaman lafiya ne, kuma zan ji daɗin hakan. Alhaji Muhammad ya rasa bakin da zai wa Alhaji Abba na Dabo godiya lokacin nan, yadda ya ɗauki yayan shi kamar shi ya haife su, bai da abin da zai iya saka mishi sai dai addu'ar Allah ya bashi haihuwa kamar yadda yake kula da shi, ya bashi ‘ya'ya masu albarka. Alhaji Muhammad ya yi godiya ba kaɗan ba. Alhaji Abba ya ce babu komai, wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake sa. Kai ma ka yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba lokacin da na ce ka bani su Mu'assir, haka zalika kai wani abu na karɓa maka ‘ya'yanka, ba ni na haifa maka ba, lokacin kana buƙatar jin su kusa da kai, amma haka ka daure ka bani su ba tare da tunanin komai ba, ka share min hawaye na lokacin da nake tsananin damuwa ni da mai ɗaki na, har lokacin muna buƙatar ‘ya'ya tare da mu. Tun da ka ba mu su Mu'assir, damuwar mu ta rashin ‘ya'ya ta ragu mana. Lokacin da muka kalle su gani muke tamkar mu muka haife su, yadda muka ɗauke su kamar mu muka haife su. ‘Ya'ya ne masu biyayya, Allah ya musu albarka. Tausayi ne ya kama Alhaji Muhammad ya ce Allah ya bar ƙauna, na gode. Alhaji na Dabo ya ce amin, gaskiya yadda Allah ya haɗa mu duniya ina fata ya haɗa mu gidan aljanna hakan. Alhaji ya amsa da amin. Farin ciki a wajen amarya da ango baya misaltuwa. Mu'assir da Muyassir burinsu kawai kullum Allah ya nuna musu ranar nan mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Su kuma su Mujahida mahaifiyarsu sun duƙufa ne wajen addu'a da roƙon Allah, Allah kar ya kawo sanadin da zai wargaje wannan aure. Dare da rana addu'ar su kenan, Allah ya tabbatar musu da wannan lamari. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, yau dai kam saura sati ɗaya biki. Su Mujahida haka zalika Hajiya Jamila da Alhaji Muhammad suna falo ana ci gaba da tattauna yadda lamarin biki zai kasance. Hajiya Jamila ta kalli Alhaji Muhammad ta ce Alhaji, gani nake maganan nan wani irin yanayi kaman ba zai taɓa yiwuwa ba da su Mu'assir. Alhaji Muhammad ya kalle ta ce saboda mai kike ganin ba zai yiwu ba, bayan kuma na riga na yi miki bayani duk abin da Allah ya haɗa mutum bai isa ya kau da shi ba. Duk da haka wannan magana da ka gani ta auren su ni dai ina ga ba zai yiwu ba. Kar ki kuma kawo wannan tunani a zuciyarki balle ki faɗa mini ita. Hajiya Jamila ta ce Alhaji kenan, ba damuwa, insha Allahu ba zan sake ta da maganar ba. Suna cikin haka wayar Alhaji Muhammad ta ya shigo, ya ɗauka ya gasa Alhaji Abba na Dabo ya gani ya ɗauka. Ranka ya daɗe, Cikin sauri Alhaji Abba na Dabo ya amsa tare da cewa suka gaisa. Na Dabo ya ɗora da cewar, kana gida ne? Alhaji Muhammad ya masa ya murmushi ya ce, eh, ina gida, gani kusa da uwar gida. Alhaji Abba ya ce, dama ina son idan dai har kana gida kana kusa da ita, to ka faɗa mata gani a Najeriya tare da sabuwar amarya na kawo mata, da fatan za ta yi farin ciki. Alhaji Muhammad ya yi dariya ce, Alhaji, ai ita wannan uwar gidan ba ta tsoron ‘yar uwar zama, wasu na gudu amma ita nema take ido a buɗe. Alhaji Abba shi ma dariya ya ce, wato ita neman kishiya take, wasu na gudu ita tana nema, to ka ce mata tunda nema take an fasa yi mata kishiya, da gudunta take yi sai da gudu take sai a mata. Alhaji Muhammad ya ce, tana jin ka dai, ta ma ce a gaida ka. Yaushe ka zo Najeriya? Bata taɓa ganin ka ba, dama sai dai maganar ka a waya. Alhaji Abba na Dabo ya ce, to ka ce mata yanzu ina Najeriya. Alhaji Muhammad ya ce, haba, na san wasa kake yi. Ya ce, wallahi cikin magana ta babu wasa. Alhaji Muhammad ya ce, duk cikin doki yake magana, yaushe ka taho? Ce ina maganar bikin nan ne ya kawo ni ƙasar, wani labari ne ya sami mara daɗi, shi yasa na taho babu shiri. Yana faɗar haka ya ji gaban shi ya faɗi, ya ce a ransa, subhanallah, wani abu ne yake shirin faruwa ko? A'a. A sarari ko ya ce, yanzu kana ina? Ce, gani ina cikin mota zan je gidan Yaya Rabi, kai ma ka same ni a gidan, kai da su Mu'assir ku taho ga baki ɗayan ku. Nan fa Alhaji Muhammad cikin shi ya sake ruɗewa, ya ce, Abba, Alhaji Abba, lafiya kuwa? Ya ce, ko ma menene idan ka zo zaka je. Kashe wayar ya bar Alhaji Muhammad da waya a hannu, jikinsa ya sanya yana. Hajiya Jamila ta dube shi cikin sanyin murya ta ce, Alhaji, lafiya? Ce, lafiya kenan. Alhaji Abba ne ya ce min yana ƙasar, wai yanzu haka yana kan hanyar zuwa gidan Yaya Rabi. Hajiya Jamila tana jin an ambaci sunan Yaya Rabi ranta ta ce, shi kenan, abin da nake gudu zai faru. Ta yi tunani a zuciyarta ta faɗi wannan magana, amma sai gashi a sarari ta fito. Alhaji Muhammad ya ce, kin ji ki ai da saurin karaya, dan kawai an ce miki a je gidan Yaya Rabi shikenan sai ki kawo wani abu a ranki. Kar ki sa wa ranki damuwa, babu abin da zai faru insha Allahu sai alkhairi. Hakan ya ta faɗa mata kalamai masu daɗi wadda za su kwantar mata da hankali. Shi kanshi ƙarfin hali kawai yake, yana tunanin abin da ƴan uwanshi za su ƙulla ko suka ƙulla. Sai dai da ya ga hankalin Hajiya Jamila ya kwanta, ya fita ya kira su Mu'assir a waya, ce musu su haɗu, duk abin da suke yana son ganin su yanzu a gidan Yaya Rabi. Mu'assir ya ce, Abba lafiya? Ce, lafiya, abin da ban sani ba kenan, ni ma yanzu abban ku ya kira ni a waya ya ce mu same shi a can. Muyassir ya ce, wani abban namu? Ya aka yi kuma ya zo bai sanar da mu ba? Ya ce, eh to shine dai, ni ma yanzu dai kenan kaji ya ce yana Najeriya ba tare da ya sanar mini ba, to lallai akwai abin da aka shirya. Alhaji Muhammad ya ce, yanzu ba lokacin magana ba ne, ku yi sauri ina jiran ku. Suka ce, to Abba. Mu'assir ya kalli Muyassir ya ce, ya aka ne broda? Ya ce, ko ma menene dai, an sanar masa yadda suka yi da Abba. Mu'assir ya ce, tashin hankali wallahi, ko mai suka kulla akan auren nan dan ya wargaje da su Mujahida, to sai dai su da kansu su kunce da hannunsu, domin ni babu wanda ya isa ya hana ni wannan aure. To bari dai mu gani yin ko barin ko dai mu je zuwa a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na biyu, babi na ƙarshe, domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe cikin littafin Rahama A. Muhammad. Sai ku biyo mai nishaɗantar da ku domin jin yadda rikicin Hajiya Jamila za ta kaya. Yaya sakamakon ‘ya'yanta? Shin za a ƙwata? Za a yi ne ko za a koma ‘yar gidan jiya ne? A yi sauraro lafiya kawai. Alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na biyu, kuma babi na ƙarshe, shafin ƙarshe. Suna isa gidansu, wayar Alhaji Muhammad ta sake yin ƙara, ya ɗaga. Alhaji na Dabo ya ce masa, kun taho? Ya ce, ga mu nan yanzun nan ma. To kar ku zo, ku bari ga mu nan zuwa gidan baki ɗayan mu. Alhaji Muhammad ya ce, to Allah ka ku lafiya. Ba a fi minti 30 ba suka iso ga baki ɗayansu. Mamaki ya kama Alhaji Muhammad ganin yadda ‘yan uwansa suka haɗo haka da yawa. Har da mahaifiyar shi aka taso, sun kai mutum 15 baki ɗaya. Ɗakin baƙi aka buɗe musu. Ya Rabi kuwa da bala'inta take ta shigo gidan da sallamarta, shine sallamarta kai bala'in. Hajiya Jamila na ganin ta ta yi ɗaki, ta san yau Allah kaɗai ya san tashin hankalin da za a yi. Ganin babu kowa a tsakar gidan ne Hajiya Jamila ya sa ta sa takalminta ta bar gidan baki ɗaya. Ta tafi gidan aminiyarta Hajiya Maryam. Su Mujahida ko tun da suka ga 'yan uwan Alhaji sun shigo gidan, suka fit sun zo da yawa, suka san lallai kam da masifa da bala'i, jikinsu ya ba su An turo su ne domin a zo a ruguza aurensu. Nan take kansu ya fara juyawa saboda tashin hankali, gaba ɗayansu sun haɗu. Mu'assir ne a kusa da abbansu Alhaji Abba na Dabo. Hajiya Mariya mahaifiyar Alhaji Muhammad ta fara magana da cewa kowa ya san makasudin taruwar mu a nan, ba wani abu ba ne yasa aka tara wannan taro sai kan maganar auren Muyassir da Mu'assir. Na samu mummunan magana akan 'ya'yan da za su aura ba a san asalinsu ba, ba su da uba, 'ya'yan shegu ne. Kuma Alhaji Muhammad ya amince 'ya'yan shi su aure su saboda yana son ya rufa wa matar shi asiri da 'ya'yansu, shi ko ya tona wa nasa asirin saboda bai san ciwon kanshi ba. To idan shi bai san ciwon kanshi ba, mu nan mun san na 'ya'yan shi, ba za mu yarda a ɓata mana zuri'a da 'ya'ya shegu ba. Idan ka san matsayina a wajenka kuma ka yarda ni mahaifiyarka ce, to ban yarda su Mu'assir su auri 'ya'yan matarka ba. Idan har ka ce lallai sai sun aure su kuma, to wallahi za mu gamu da ɓacin rai ba kaɗan ba. Alhaji Muhammad ya dukar da kansa yana sauraron maganar da mahaifiyar tasa take yi. Bayan ta gama ne Alhaji Abba na Dabo ya ce, Alhaji Muhammad, ka bani mamaki, iya sani na da kai mutum ne mai hankali da hangen nesa, gashi lokaci ɗaya tunaninka da basirarka sun gushe. Me yasa kake so ka damu kanka har ma za ka amince ‘ya'yanka su auri marasa tushe da asali? Wai baka san daga inda yaran nan suke ba, baka san ya aka yi aka cikin su ba. Ita kanta matar taka an ce ba a san asalinta ba, amma ka dage sai da ka aure ta, aka ƙyale ka ka aure ta, kuma yanzu sai ka ce su ma ‘ya'yanka sai sun auri irin matarka marasa tushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za mu yi aure mu samu zuri'a ɗaya ba, kai baka alfahari ne da samun ‘ya'yanka na gari? Don me kai ba za ka taya su su samu zuri'a mai kyau na gari su ma su aura ba? Idan kai baka yi musu haka ba, ai bai yi ba. In kai haka ka cutar da su, nan gaba za ka yi kuka, za su yi kuka da kai. Kai ne mahaifinsu, ka dage ka yi musu jagoranci mai kyau yadda nan gaba idan suka tuno da kai za su yi maka addu'a, kar ka gurɓata musu rayuwa. To shikenan, a matsayina na babban amininka ina mai baka shawara kan maganar auren nan a janye ta. Maganan aure a yanzu na janye, ku yi haƙuri ‘ya'yana akan hukuncin da na zartar a kanku. Ba wai na yi haka ba ne don in cutar da ku, a'a, na yi haka ne domin taimakawa rayuwarku. Ba za ku taɓa ganin gatan da nake so na muku ba sai nan gaba za ku tabbatar ni Alhaji Abba na Dabo masoyinku ne. Ku je ku nemi aure, ko 'yar gidan uban wa kuke so zan tsaya muku, ko 'yar gidan sarki ko shugaban ƙasa ko 'yar ina ne. Zan kashe kuɗin da zan kashe ko nawa ne domin na ga na ba ku dama kun aure su. Hankalinsu ya tashi ainun. Muyassir ya ce mun gode Abba da ƙaunar da ka nuna mana Abba. Allah ya bar ƙauna, amma fa ina da magana. Alhaji Abba na Dabo ya ce masa na baka dama ka yi maganar ka. Muyassir ya ce Abba, su waɗanda aka yi cikinsu a waje ba tare da an yi aure aka same su ba, Musulunci ya haramta a aure su ne ko kuma ya halatta? Alhaji Abba na Dabo ya ce Musulunci bai hana a aure su ba, amma Musulunci da kanshi ya fi so ka auri 'yar gidan mutunci kuma tsarkakakka, saboda darajar da aure yake da shi sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga bai kamata a yi wasa da shi ba. Haka ne Abba. Tambaya ta biyu da zan yi kuma, Abba, na san mu musulmai ne kuma kaddara tana iya faɗawa akan kowa. Wata ba ta hanyar shashanci aka samu cikinta ba, wata tana iya yiwuwa fyaɗe aka yi wa mahaifiyarta har ciki ya shiga. Haka zalika wata tana iya yiwuwa ba fyaɗe ba ne. To me kake tunani ita kanta ɗiyar kuma fin ƙarfi aka yi mata ɗayan, wacce aka yi mata fyaɗen har ta samu ciki ta haifi ɗa ko ‘ya? Kaga kenan bai kamata a nuna musu tsangwama da tsana ba. Ita da abin da ta haifa, shi kanshi ɗan ma ba zai zamo abin ƙyamata ba. Idan bai zamo abin so a gun kowa ba, menene kenan? Ai shi ma ba zai so ya zo a cikin waɗanda ba tsarkakakkun jama'a ba. Yana da kyau fa mu yi duba da hankali da basira Abba. Saboda haka ƙaddara tana iya faɗawa a kowa a cikinmu, kowane irin hali. Duk wanda ka ga ya tsinci kanshi a cikin wani hali, mace ne ko namiji ne, to haƙiƙa zai kasance a cikin ƙuncin rayuwa. Kaga zai riƙa ganin iyayen shi su suka ja masa faɗawa wannan ƙunci. Idan namiji ne kuma sai kaga an ƙi auren shi, idan mace ce ita ma a ƙi aurenta. To yana da kyau su kama kansu, Allah ya shirya su, ba su yi shashanci irin na iyayensu ba. Me yasa su ba za a aure su ba? Idan dai addinin Musulunci bai hana auren su ba, to bai kamata a ƙi ba.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya fitar da wani ɗan uwansa musulmi a cikin kuncin rayuwa na halin bakin ciki, shi ma Allah zai yaye masa kuncin da yake ciki na duniya da lahira. Wannan faɗar Allah da Allah mai girma ne, ba ni na yi faɗa ba. To me yasa ba za mu yi koyi ba da abin da ya faɗa har mu ma mu samu Allah ya mana? Muyassir zai sake magana, ya Rabi ta katse shi ta ce, yaro dakata, ai nasihar taka ta isa haka. Jamila ce ta faɗa maka cewar fyaɗe aka mata ta haife su? Muyassir ya ce, mama kenan, ba ita ta faɗa mini ba, misali nake bayarwa ga mai hankali. Ya Rabi ta ja tsaki ta ce, to ai ka ji aikin banza aikin wofi, faɗa maka aka yi cewa fyaɗe aka mata ta haife su? Kai ba za mu bari ma ka auri ‘'ya'yanta ba, ko da ko ma fyaɗen ne. Dole ma tsarkakakkun ‘'ya'ya za ku aura ba shegu ba, ba yadda za a yi mu bari ku auri shegu. Banda ma rashin kunya irin na ɗan yau, iyayenka na magana kana sa baki. Mu'assir ya ce, a matsayina na ɗanku ko kuma a matsayinku na iyayena, to ina so ku ji roƙon da zan yi muku na arziki. Ku je ku tambayi malamai, idan har aure ya haramta a tsakanina da su ne kuma na muku alƙawari zan haƙura. Idan kuma aure bai haramta tsakanina da su Mujahida ba, to babu abin da zai hana na aure su. Kawai ku ba mu daman aure domin mu taimaka wa rayuwarsu, domin duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimaka mishi shi ma. Idan kuka hana mu auren su, to haƙiƙa Allah ne kaɗai ya san halin da za su faɗa nan gaba, duk inda suka je ƙyamatar su ake. To me zai sa ko ba za ku taimaka wa rayuwa mu bar wa Allah ikonsa ba? Wannan daidai ne? Alhaji Abba na Dabo ya ce, ku yi haƙuri, mun fi so ku auri 'ya'yan halak ba wai waɗanda suka fito daga ƙazanta ba. Ku yi haƙuri, kun ji ko? Allah zai ba ku waɗanda suka fi su, za mu taya ku da addu'a. Tun da aka fara magana Alhaji Muhammad bai ce komai ba, yanzu ne ya gyaran murya ce, na ji abin da kuka ce baki ɗaya. Ya mai da duban su ga mahaifiyarsa ya ce, akan maganar auren su Mu'asir kike so ki mini baki ko? Tun ina yaro ban yi abin da zai sake min baki ba sai yanzu da girma na. Ki haƙuri, matsayinki na mahaifiya a gare ni, ki yafe mini. Ina mai neman afuwarki in dai akan maganar auren 'ya'yan Hajiya Jamila da su Mu'asir ne in za su aura, na janye. Ki musu addu'a Allah ya ba su wasu. Hajiya Mariya ta ji daɗi ta ce, na gode, ko kai fa Allah ma albarka. Hajiya, ina neman alfarma a wajenki. Ka faɗa ko ma me zan maka. Ba wani alfarma, in dai alfarman ba wai na 'ya'yanka su auri 'ya'yan matarka ba ne, ba wannan ba ne. Maganar ta wuce, to ki faɗa ina jin ka. Alhaji ya matsa kusa da ita ya ce, idan Allah ya sa aka gano asalin yaran nan ba shegu ba ne, za ki amince da auren su? Tsohuwa ta ce, me zai hana na bari su aure su in aka gano asalin su? Me ake so a samu na aure? Asali da tushe, to an samu ba shi kenan ba? Ya Rabi ta yi farar ta ce, wai kai Alhaji ka dage akan sai 'ya'yanka sun aure 'ya'yan matarka ne? Sai ka ce dole sai sun aure su? Ga wasu nan a gari mata da yawa masu tushe da asali, an san iyayensu. Sai nake ana sauran kwana 2 a ɗaura musu aure da waɗanda ake so, aka zo aka fasa saboda rashin asalinsu, ko ba a nan gidan aka yi haka ba. Alhaji ya shiru. Alhaji na Dabo ya ce, ka san Allah Alhaji, ji ne na tsani yaran nan waɗanda za a aura, tunda aka faɗa mini asalinsu sai na ji na tsane su. Ku yi wa Allah ku bar magana auren nan, a nemi wasu kawai. Alhaji Muhammad ya ce, shi kenan, a bar maganan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Suka amsa da amin. Farin ciki a wajen yara ba a magana saboda an fasa auren su Muhibbat. Mu'asir kuwa kamar wadda zai kurma ihu saboda takaici, mahaifinsu ya rushe musu farin cikin su, ya rarrashe su ya ba su haƙuri cewar idan Allah ya kaddara da auren su ba wanda ya sai hana shi, san ba so ya ba, fin ƙarfin shi kawai akai. Tun da yake a rayuwar shi bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Babban abin da ya fi damunsa shine bai wuce kalmar da ya ji mahaifiyar shi ta yi ba. Babban kuma damuwar shi ta yadda zai tare Hajiya Jamila ya ce an fasa auren su Mujahida, da wani ido zai kalle ta. Gaskiya bai mata adalci ba, wace irin hikima zai iya sanar da ita wannan mummunan labari ba tare da ta shiga wani irin hali ba. Alhaji Muhammad ya rasa hanyar da zai bi domin ya ga ya fahimtar da matarsa abin da ke faruwa. Bayan tafiyar su ne su yara bi Alhaji Abba ya tafi garin su, can zai kwana. Idan gari ya waye zai koma ƙasar Malaysia. Tashin hankalin da su Mujahida suka shiga suna falo, duk abin da ya faru sun ji. Wannan tashin hankali ne yasa ya fi na kowane lokaci abin da ke faruwa muni. Wannan karo ma kuwa kuka da suka yi ba kaɗan ba domin su ji daɗi, amma hawaye ma ya ƙi zuba daga idanunsu saboda zuciyarsu ta bushe sai tafasa take, babu abin da suke ji sai ƙunar zuciya, tamkar za ta tarwatse saboda tsabar baƙin ciki. Kowa haɗa kai da gwiwaye tare da tunanin abin yi, kuka ma ya gagara.
Sun ɗauki tsawon lokaci mai nisa tare da alwashin wannan karo shine na ƙarshe na zamansu a gidan Alhaji Muhammad ya ƙare. Alhaji Muhammad ya shiga ɗakin Hajiya Jamila ba ta nan, ya shiga dube-dube inda zai ganta. Ana cikin haka Hajiya Jamila ta shigo gidan, kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin damuwa, ce ina kika je? Ta ce na je gidan Hajiya Maryam ne, baƙinka ne suka ruɗar da ni. Kuma ga yara binan tana nan, shine na tashi na bar gidan. Bai kula ta bai shige ɗakinsa, ta bi shi a baya, tana shiga ta gan shi a tsaye tsakiyar ɗaki. Ya gama wani irin yanayi, sai kawai ta je yana mata magana cikin sanyin murya. Kan yayi magana ta ce Alhaji ka kwantar da hankalinka, duk abin da ya faru a gare mu mu fawwala wa Allah, shine mai yin komai a lokacin da ya so a yanda ya so. Maganar ne ta sanya masa zuciya, ya zaunar da ita kan gado kusa da shi ya ce Alhaji me ya faru bayan fitata? Tunda na ga yara bi a gidan nan na san akwai abin da ke shirin faruwa. Kar ka ɓoye min komai, ka sanar da ni. Alhaji ya kalle ta, ya kalle ta, mata kallon ƙurilla, ya kasa faɗa mata wannan mummunan labari. Jikinta ne ya bata. Ta ce masa tunda na ga ka kasa faɗa min, ina zargin ƴan uwanka sun hana auren, sun hana su Mu'assir auren su Mujahida ko? Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo ƙarshen littafi na biyu, littafin Rahama A. Muhammad, wato littafin ƙanin mahaifina. Duka duka a nan na kawo ƙarshen na biyu. Sai dai ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na uku wadda shi ma tare suke, domin jin cikakken labarin littafin ƙanin mahaifina, domin jin yadda zai kaya. Sai ku kasance da mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a littafi na gaba tare suke. Ku huta lafiya, sai mun haɗu.